Tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci da muke gabatar muku da shirin Mahangar Unity. Shirin da yake sharhi da nazari cikin tattaunawa da masana masu sharhi akan al'amuran yau da kullum, haɗa da gayyato masu ruwa da tsaki a cikin shirin domin wayar da kan al'umma. Sunana Hadiza Ahmad Hassan, kamar kullum ne nake gabatar da shirin, inda yau shirin namu kasancewar a 12n dare na yau, wato ko in ce daren jiya wanda aka waye gari yau, gamayyar ƙungiyar ƙwadago ta NLC da TUC sun tsunduma yajin aiki na gargaɗi a Najeriya. Shirin namu ya samu bakuncin ɗaya daga cikin jagororin gamayyar ƙungiyar ma'aikatan wato wutar lantarki, Comrade Na Allah Adamu Yawuri, domin tattauna batutuwan da suka shafi shi wannan yajin aiki da kuma ma yadda yajin aikin zai kasance da kuma halin da za a tsinci kai a ƙasa da dalilan da suka sa dole sai an tafi wannan yajin aiki. Comrade, barka da kasancewa tare da ni a cikin shirin Mahangar Unity.
Assalamu alaikum jama'a masu kallo da saurari.
Na'am. Comrade, akwai tun a ranar Juma'a da ta gabata zance aka sami sanarwa daga shugaban ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa na cewa za a tsunduma wannan yajin aiki. Sai gashi muna tunanin ko za a daidaita kafin a ce dare 12n daren jiya ta yi, sai gashi muka tashi muka waye gari ba a samu wani daidaito ba, an tsunduma shi wannan yajin aiki. Ya batun wannan yajin aiki yake?
To, shi wannan yajin aiki, duk wani ɗan ƙungiyar ƙwadago ko kuma ƙungiyar ma'aikata wadda take ƙarƙashin ƙungiyar ƙwadago ko kuma TUC ba farin cikinsa ba ne ya samu kanshi cikin waɗannan halaye da muka samu kanmu. Abubuwa ne wanda yake ya riga ya zama dole, saboda ita gwamnatin tarayya da muke da ita ta Najeriya, a gaskiya tun shigowansu ba sun zo da manufan taimaka ma ɗan Najeriya ba ko taimaka ma talakawan Najeriya da suka zaɓe su. Mutane ne wanda sun shigo da ra'ayin kansu, ra'ayin su zo kawai su mulke mu, su ƙara tsunduma mu cikin wahala. Because tun ranar da suka hau mulki, abin da suka fara yi shine cire tallafin man fetur, wanda da 'yan Najeriya suna cewa ba su san amfanin tallafin man fetur ba, ba su san su ke amfana da shi ba. Sai yau da aka wayi gari aka ga an cire wannan abun, kowa ya san da cewa lallai tallafin man fetur ɗin nan ko ba komi yana da muhimmanci a kan talakan Najeriya. Ba mu fita wannan ba, aka zo aka yi ƙarin kuɗin wutar lantarki. Mun yi mun yi da gwamnatin tarayya, an yi rubuce-rubuce, ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta zauna da shugaban ƙasa da wakilansa, an yi rubuce-rubuce, amma abun ya ci tura. Sun dage lallai lallai sai sun yi ƙarin wannan kuɗin wutar lantarki, wanda ba shi da alfanu a kan ɗan Najeriya da kuma duk abin da kika sani ya shafi tafiyar da rayuwar ɗan adam a Najeriya, wallahi ya shafe shi.
Na'am, Comrade, baka ganin cewa ba wai ko manufarsu ba sa so su taimaki 'yan ƙasa ba ne ko halin da suka tsinci ƙasar ne? Domin so da dama su hukumomin gwamnati kan yi ƙorafin cewa yanayin tattalin arzikin ƙasar ne ya zama la haula wala quwwata illa billah. Baka ganin wannan ma na daga cikin dalilan da aka tsinci kai a yanayin da ake ciki, ba wai ko suna so su kashe ƙasar ko kuma suna so su uzura ma al'ummar ƙasa ba ne?
Wannan tunani ne na mutumin da koyaushe ake ƙoƙarin a sa tsimma, baƙin tsimma, a ɗaure maka ido, a sa ka a mota, a dinga yawo da kai a cikin gari, a kawo ka ƙofar gidanka ma a aje ka, baka san an kawo ka gidanka ba. Ma'ana anan shine, idan yin hakan zai sa mu gwamnati wani abu. Hajiya, kin san nawa ake biyan sanatan Najeriya kuwa a matsayin shi na wakilin jama'a, wanda jama'a ne suka zaɓe shi je wakilce su? Kin san nawa ake biyan sa? To idan kika san kuɗin da ake biyan sanatocin Najeriya da bayan kuɗaɗen da suke ake ba su na kwamiti kwamiti wanda an kafa su, wallahi wannan abun kamar ka ɗauki allura ne ka je cikin teku ka tsoma alluran nan, ka ɗago ta, ka duba ta ɗauko ruwa. Idan ta ɗauko ruwa, to idan gwamnatin tarayya ta yi wannan abun zai shafe ta. Wannan magana ne kawai na a kau da hankalin mutane a kai. Wannan ba gaskiya ba ne ko kaɗan.
To bayan zaman da kuka yi da wato ƙungiyar ƙwadago suka yi da gwamnatin tarayya game da ƙarin albashi, gwamnati ta yadda za ta ƙara kaso 35% na cikin albashin nan, inda kuma ƙungiyar ƙwadago take neman wani adadin kuɗi da ake ganin ba abu ne da zai iya samuwa ba, lura da yanayin tattalin arzikin ƙasar nan.
Gaskiya ban ba da wannan ba ƙungiyanci. Idan gwamnatin tarayya tana son ta biya ma'aikacin Najeriya naira miliyan 1 a wata, wallahi wallahi sau uku za ta iya biya.
Har ƙasar tana da wannan ƙarfin tattalin arziki?
Ƙasar tana da fiye da haka. Ki duba fa, Abubuwan da sanatoci suka yi wanda Abdul Ningi ya magana a kansa.
To sanatoci su nawa ne? Su 109 ne. 'Yan Najeriya kuma ana batun mutane miliyan 220.
Albashin sanata guda ɗaya zai biya ma'aikatan Najeriya mutum miliyan 1. Su nawa ne? Ki lissafa.
Su 109 ne kuma ma'aikata ba su fi kashi 20 ba na ce.
Nawa ne? To Hajiya, ki gane wannan abu. Wannan abu ne kawai na jari hujja. Shi shugaban ƙasar Najeriya ba wai ya zo ya taimaki 'yan Najeriya ba ne. Ɗan kasuwa ne, mun san mai kuɗi ne. Ya shigo yana temilekon, emilekon, ni ne kaza kaza. Abin da ya zo ya tara a Najeriya, idan abin da ya kamfen da shi zai yi, da yanzu Najeriya ba haka take ba. Yana da kuɗi, mun san mai kuɗi ne, ya yi aikin shi a Turai, ya yi aikin shi a ƙasashen Larabawa, ya tara kuɗi. Idan da gaske ne yana son ya taimaki 'yan Najeriya, da ya zo sai ya manta da wancan abin da wancan gwamnatin ta yi, sai ya kawo tsarin da zai taimaki ɗan Najeriya. Ɗan Najeriya ya san da cewa eh lallai na samu sabon shugaba, ɗana zai je makaranta, zai je asibiti, zan hau mota, zan kwanta in yi bacci ido na rufe, bana tunanin wani ɓarawo, ko kuma in na bi hanya bana tunanin ɗan fashi, ko bana tunanin a tare ni, a sace ni, a kai ni daji, a nemi kuɗin da har kakan kakana ba inda zai samu wannan kuɗin, saboda yana zaune a Abuja.
Na'am, to comrade, sun yi batun cewa fa shi kanshi kayi batun tallafin man fetur da aka cire, wanda al'ummar Najeriya da dama na ganin shine ya jefa talaka cikin halin kakanikayi. Ita kuma gwamnati na nuna cewa fa tallafin man fetur ɗin wasu lokuta da dama sai an ciyo bashi kafin ake iya biya. Wannan dalili ne yasa gwamnati ta cire tallafin man fetur. Wanda kuma ina ga tun daga nan ne kuka fara zama da gwamnati ana tunanin ya za a yi a ƙara ma ma'aikata albashi. Shin kana ganin cire tallafin man fetur ɗin da ciyo bashin da za a zo ana wato ciko na ba da tallafin man fetur, wanne zai fi ma ƙasa alfanu wajen ci gaba?
Wallahi tallahi hajiya, cire tallafin man fetur, da kuɗin da aka cire na tallafin man fetur za a amfani da shi mu talakawan Najeriya, wallahi da mun sani. Su gaya mana tun lokacin da suka shigo tiriliyon nawa suka samu.
Gashi an samu wata 12.
To tiriliyon nawa aka samu a wannan lokacin? Menene ya amfani talakan Najeriya? Hajiya, kin san nawa ne buhun masara yanzu kuwa? Buhun masara fa yawa zakara rataye ne da ki yayi kara a watsa mai tsaba ya shiru.
Ai ba ni nake cefane ba.
Shi take wannan mu mazaje da irin mu da suke waje da masu sabon aure da tsohon aure, mu muka san me muke ji a jikin mu. Yau da safe da zan fita, matana tana ce mun to gashi za ku tafi wannan abun, yaya za a yi? Abin da ne niyan bata 2,000, amma 1,500 na iya bata, ce Allah kai ka lafiya sai ka dawo, saboda ta san ba ni da shi. Dan ina da shi ni saya nake in aji. Buhun masara hajiya naira 85,000 ne. Ka ce za ka ba ma'aikacin Najeriya naira 60,000. Shin saboda Allah masarar nan fa ba ita kaɗai za ta dafa kanta ba. Akwai itace ko gawayi, akwai kuka ko menene ko yakuwa ko menene ko manja ko magi ko daddawa da sai an yi miyan na yaran su ci. Hajiya, idan ka sai mudun masara mudu 5, nawa za ka biya a injin niƙa a ɓarza maka shi kafin ya zo ya zama gida? Ƙarin kuɗin wutar lantarki, da mudu ɗaya kana biyan naira 5.
Za mu dawo batun wutar lantarki don wannan shi batu ne mai zaman kansa na.
To bari mu aje shi gefe. Saboda haka zancen cire tallafin mai a Najeriya babu inda ya taimaki talakan Najeriya. Yanzu kin san abin da suke biya yafi na da? Amma a ɓoye? Amma wani of course na tallafin yana ina?
Abin da ake biya na tallafi. Saboda tun da shi man in aka ce gangan mai nawa ake shigo da ita ta ruɓanya kanta nesa ba kusa ba na.
Ta ruɓanya. To wannan mun rasa gane baccin makaho. Mun rasawa an zo an muna dodorido. An ce an cire tallafin man fetur, za a tara kaza, za a yi matalaka. Kullun talakan nan kullun nutsewa yake ƙasa, bai san wallahi ana yi ba. Masu cin abun suna nan, wanda ka zaɓen ma yanzu in ya zo ya wuce a gaban ka ya ɗaga bakin gilas ba za sai an ce ma wani ne. Sai watsa muku ƙasa ko ƙura ya wuce, bai damu da kai ba, dan ba rayuwarka bace damuwarsa. Daga shi sai 'ya'yansa, da ana cewa daga su sai makwabta, wallahi yanzu daga su sai 'ya'yansu ne, ƴan uwansu ma. Na rantse miki da Allah wasu ƴan siyasan wallahi ba sa taimaka ma ƴan uwansu, amma wasu alhamdulillah, don ba za ka ce duka ba. Akwai waɗanda har abokanansu sun san sun hau mulki.
Wasu ma har jama'a da suka tura su wakilci.
Jama'an gari in an ta ba da gudunmuwan masallaci ne, na makabarta ne, na coci ne, na ko'ina suna bayarwa. Saboda an zaɓe ka, kuturu da makaho naka ne, da musulmi da kirista, kai har wanda baya bauta ma naka ne, dan ya baka ƙuri'a kuma Allah ya ce ka kula da shi. Mutum nawa ne suke yi a cikin su?
To masu kallon tashar Unity TV, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirinmu na Mahangar Unity, inda kuke tare da ni Hadiza Ahmad Hassan tare da Comrade na Allah Adamu Yawuri, wato ɗaya daga cikin jagororin Ƙungiyar gamayyar haɗakar ma'aikata na wutar lantarki, kuma shirin namu na tattauna batun yajin aiki da ƙungiyar ƙwadago ta NLC da TUC suka tsinduma a yau. Na'am, shi wannan yajin aiki na adadin wani lokaci ne ita ƙungiyar ƙwadago ta tsinduma?
A gaskiya wannan yajin aiki da muke yi na sai baba ta gani ne.
Ba ma na gargaɗi ba ne kamar yadda na a baya.
Ba na gargaɗi, ai mun yi na gargaɗi kwanaki a baya.
Ai zan ce daga shigowar gwamnatin nan zuwa yanzu an tafi ɗan yajin aikin akai-akai.
Haka ne.
Na'am, yanzu ita wannan nasiba ba ta gani ne.
Kwarai kuwa.
Ba a da ranar da za a ce
Ba a da ranar da za mu ce za mu tsaya hatta sai gwamnati ta sauko daga wannan girman kan nata da take ganin ba fa ita ta naɗa kanta ba, al'ummar Najeriya ne suka naɗa gwamnatin Najeriya. Saboda haka dole ne shugabannin Najeriya su sauko su abin da talakawan Najeriya suke so. In kuma ba za su yi ba, yau an ɗauke wutar lantarki, ba za mu gaya miki me zai faru next ba, wallahi ba za mu, saboda muna da abubuwa kala kala. 'Yan Najeriya suna tare da mu, 'yan kasuwa suna tare da mu, don wannan yaƙin ba wai na ma'aikacin gwamnati ba ne, na Najeriya ce gaba ɗaya, saboda ya taɓa ƙashin bayan tattalin arzikin Najeriya.
daki-daki. Na'am, amma wasu daga cikin 'yan Najeriya, musamman wanda ba ma'aikata ba, sukan yi ƙorafin cewa ana ta ci yajin aiki akan a yi ƙarin kuɗin albashi. Su a ganin sa wannan ƙarin kuɗin albashi ga ma'aikaci ne, wanda wasu na ƙididdiga na nuna cewa ma'aikatan ma a Najeriya guda nawa ne, wanda ba ma'aikata ba su ne mafiya yawa. Da ana ganin ma'aikatan ma ba su kai kaso 20 na al'ummar ƙasar ba. To ya kake ganin shi wanda ba ma'aikaci ba, ta ina wannan abu zai amfanar da shi, wannan yajin aiki?
Hanyoyi da yawa. Na farko, in kai ba ma'aikacin gwamnati ba ne, ko kana da ɗan uwa ma'aikacin gwamnati, ko aboki, ko abokin hulɗa, ko iyaye, wasu abubuwa na daban.
Na'am, kamar. Ko iyaye, ko mata ko miji.
Sannan kuma ma'aikacin gwamnati ne kawai, ko ɗan kasuwa ko almajiri, ya san in an yi biya albashi, ya san albashi baran da yake yi, kuɗaɗen da yake samu, ya san da cewa in an yi biya daga lokacin da aka yi biya zuwa sati ɗaya ko kwana uku, ya san abin da yake samu. Cinikayya na kayan miya da na kayan abinci, kun san 'yan kasuwa, su 'yan kasuwa sun san irin cinikayya, sun san abin da suke samu. Saboda ba ni gishiri ne in baka manda, ka bashi bashin kayan abinci na 10,000, ya zo ya biya ka 10,000, ya sake sayan na 10,000 ya baka 5,000, ya ce an wata ya kare zai biya ka. Ki gaya mun a cikin su masu kuɗin ko kuma masu cewa ma'aikatan Najeriya ba su da yawa, mun yadda, amma mafi akasarin cinikayya ya fi jin daɗi, ko kuma ɗan kasuwa ya fi jin daɗin cinikayya da ma'aikacin gwamnati, saboda ya san yana da madafa. In an biya shi zai kawo mishi ya karɓa. To kai da kake cewa ma'aikatan Najeriya ba su da yawa, ba duk ma'aikatan Najeriya ba da ƙungiyar kwadagon wani abun sai dai ka ce wata shari'a sai Allah a bata kiyama. Wannan ma'aikatan ƙungiyar na ƙungiyar kwadago ta Najeriya, wallahi ita ce kaɗai muryan talaka.
Ƙwadago, na'am.
In gaya miki hajiya, su kansu manya-manya masu kuɗin yau wannan magana da muke ta yi na magana ƙarin albashi, ƙarin albashi, wanda yake matakin albashi na 1 zuwa na 6, idan ka ƙara mishi naira 20,000 misali, wanda yake matakin albashi na 7 zuwa na 10, dole aƙalla ba a ƙasar ba ka ƙara mishi 60,000. Wa ya fi ƙaruwa?
Na sama.
Na sama. Mu muna son jama'a, duk sanda muka shiga wannan abun muna baƙin ciki da wannan abun, amma ita gwamnatin Najeriya kamar ta gada ne, idan ba yajin aiki ma'aikatan Najeriya suka je ba, ba a saurara su. Jimi ƙungiyar malaman makaranta, wani irin abu ne ba a yi da su, wani irin alƙawali ne ba a yi da su ba, har yau wasu alƙawalin su ba a cika ba. Me yasa? Saboda kawai wani abubuwa na gwamnati tana ganin wannan abun in suna da soja, suna da ɗan sanda, suna to wallahi mu ba soja ba, ko igwa za ka ɗauko, wallahi sai mu sojojin daɗi suke ji. Naira nawa ake biyan su? ‘Ya'yansu da suke mutuwa a Borno da sauran wurare ana biyan su hakkinsu?
Kasan su sun sadaukar da rayuwarsu ma ƙasa.
Sadaukar da rayuwarsu, sun sadaukar da rayuwarsu, ashe ko su ya kamata a taimaka ma idan sun mutu. Bai kamata a ce idan soja ya mutu wurin yaƙi, wallahi wani gawansa ba a gani. A biya shi hakkinsa, ‘ya'yansa, zuriyarsa, ‘ya'yansa a ɗauke su a kai su makaranta mai kyau, ba za su yi tunanin Allah da ubana na da rai da yanzu ban yi kaza ba.
A biya zuri'a.
Ana yi ne so tsofaffin sojoji guda nawa suka dinga mutuwa a Abuja saboda ba a biyan su hakkinsu. 'Yan sanda misali, 'yan sandan da aka kashe a Nasarawa wasu shekaru, har yanzu wasu an biya su hakkinsu ne?
Na'am, kuma ita ƙungiyar ƙwadago takan yi ƙoƙarin ganin cewa an sauke irin wa'innan haƙƙoƙa.
Tabbas hajiya, tabbas ƙungiyar kwadago sai dai in bata sani ba, in ka kawo kuka a matsayinka na ƙungiya, wallahi sai inda ƙarfinmu ya ƙare. Ba wai sai ma'aikacin gwamnati ba, matan kasuwa masu sai da kuli-kuli, daddawa, kayan miya, idan muna ganin ana takura ma ƙungiyarsu na 'yan kasuwa suka kawo mana ƙorafi, muna zama da gwamnati ko a ce ku tashi ku bar nan wurin.
In dai mun san ba akan ka'ida ba ne, wallahi za mu shigo, kuma gwamnati tana sauraron mu, saboda ita gwamnati ta al'umma ce, amma ba gwamnatin Najeriya ba. Gwamnatin Najeriya na 'yan kasuwa, na 'yan jari hujja ne, na kafa ɗan siyasa, je ka ci riba ka biya ni kuma abin da ka samu naka.
Amma dimokuraɗiyya muke, gwamnatin al'umma, ta al'umma, domin al'umma.
Eh, haka dai ake faɗa.
Wannan shine
Wannan shine a rubuce, amma ina gaya miki a Najeriya gwamnati ba ta al'umma ba ce, amma gwamnati tana son al'umma in tana son zaɓe a ruganku, a ƙauyenku, duk inda kake ɗan siyasa zai shiga kwale-kwale, zai bi a ƙafa, zai hau mashin mai ƙafa biyu, ya je ya same ka, ya zauna ƙasa, ka ɗebo ƙanzon tuwo ko ɗumame, ya sa hannu ku ci tare, ya nuna maka shi naka ne. Wallahi kana zaɓarsa ko hanyar garinku ba zai bi ba. Ba irin su Sardauna ba. Sardauna da yake hawan dutse ya je da tarin manyan riguna, ku ci abinci, ku yi komi, ya tambaye ku me kuke so, a gina muku makaranta, a gina muku asibiti, kuma ya sake zagayo ku. Suna cewa Sardauna, Sardauna, babu wani makamancin Sardauna cikin 'yan siyasar Najeriya. Ƙarya ne. Duk wani mai ansa sunan Sardauna na baki ne, ba zai iya taɓa abin da Sardauna yi ba. Har Sardauna ya mutu gidansa ƙwaya ɗaya. Ki gaya mun, kansila ma na local government yana da gida sun fi 30. Balle a ce miki sanata wanda yake gari yake ginawa estate. Duk Dubai in kika je, in aka nuna miki Palm City, wannan unguwar mai hoton icen giginya, yawanci duk 'yan siyasar Najeriya ne sun sata, sun kai can sun yi gini sun zauna, ko kuma ba abin da ya dame ku.
Na'am, to mu da batun ita, wato batun wutar lantarki. Mun tsinci kai a sauyi da dama na wutar lantarki, misali kamar wanda suke amfani da wato prepaid meter na wanda kake iya sanin adadin units ɗin da aka baka. Tun mutum in ya ba da 1,000 ga abin da za a bashi, abin ya zo yana ta kasawa, hatta kai yanzu na 5,000 bai kai na 1,000 da da ake bayarwa ba. Wanda kuma al'umma ma mu baki ɗaya da dama ɗaura laifin ake alhakin akan ku ma'aikatan wutar lantarki. Domin za a ce su ma'aikatan wutan nan su kullun ƙara wuta suke, dan gani muke wannan fa kamfanin wutar lantarki yanzu ba na gwamnati ba ne, na 'yan kasuwa ne. Yaya wannan batu yake na batun ita kanta wutar lantarki?
To na farko dai muna neman gafara 'yan Najeriya gaba ɗaya da duk mai amfani da wutar lantarki a madadin ƙungiyar gamammiyar ƙungiyar wutar lantarki ta ƙasa, kuma ɓangaren arewa ta gabas mai ofishi a Jos, a madadin shugabanmu da kuma madadin shugabana a ofis kamar Alice Kanta Mishilinga, muna neman afuwarku akan wannan zalunci da aka yi muku. Amma muna son mu gaya muku, wallahi tallahi wannan abun zalunci ne tsakanin gwamnatin tarayya da kuma hukumar da take kula da kamfanonin wutar lantarki. Tsabar zalunci ne gaba ɗayansu. Kamfanonin nan guda 13 na Najeriya, babu shugaban kamfanin nan guda ɗaya da aka kira lokacin da gwamnati za ta yi ƙarin kuɗin wutar lantarki. Wallahi wayewa gari kawai aka yi, an turo musu da takarda, ana ba su umarnin ku yi ƙarin kuɗin wutar lantarki daga nan zuwa nan.
Kuɗin asusun wa yake shiga?
Kuɗin yana shiga asusun gwamnatin tarayya. Bari gaya miki, daga 1 ga wata har zuwa 25 ga wata, duk kuɗin wutar lantarkin da aka karɓa a Najeriya yana zuwa bankin gwamnatin tarayya, wato CBN. Daga 26 zuwa ƙarshen wata za a ɗan buɗe musu asusun su samu su biya albashin ma'aikata da kuma abubuwan da za a sayi, man fetur da sauransu, da 'yan kayayyakin da ake yi muku gyare-gyaren wuta wanda bai isa ba. Saboda me? Saboda ai abun nan baya isa sela, ma'ana mai sayarwa shi ya saya. Tun farkon farkon sai da ma'aikatar wutar lantarki, ƙungiyar wutar lantarki ta hana. Ba wanda ba mu rubuta mata takarda ba a Najeriya nan, tun daga sarki zuwa dan majalisar jiha, dan majalisar tarayya, dan majalisar dattawa. Mun ce akwai illolin sai da kamfanin wutar lantarki, saboda mun zagaye duniya mun ga babu ƙasar da ta sai da wutar lantarki. Akwai ƙasashen da suka sayar suka dawo suka saye shi ninki uku akan abin da suka sayar.
Saboda maslaha.
Saboda maslaha. Amma Najeriya ta ƙi. Shi kanshi Goodluck Jonathan da aka yaudare shi ya sai da kamfanin, ya dawo yana cewa an zalunce shi, dan da ya san haka ne da bai yi ba. Umar Musa ya dawo, Allah ya ji kansa da rahama, kuɗi ya tattaro ya ce shi ba zai sai da NEPA ba, gyara NEPA zai yi. Kuɗaɗen da Saudi Arabia suka ba mu gudunmuwa, yau ina kuɗaɗen suke? An cinye ba a gyara NEPA ba. Yau da marigayi Ado na da rai, da marigayi Abacha na da rai, wallahi lantarki Najeriya kai har rugan wa'annan ma marasa asalin Fulani sai an sa musu wuta, da yake su kin san dama Allah a daji yayi su.
Mun gode.
Mun gode. Na'am, ina kana batu. To al'umma wasu gani laifin kamar yadda na faɗa suna ɗaura ma ma'aikatan NEPA ne saboda gani suke yi kamar da baki yawun bakin ma'aikatan ake yi, kuma gani ake ma dai ta wato gwamnatin ta 'yan kasuwa ne ba gwamnatin tarayya ba.
Ma'aikatan ƙwarai. Wallahi su yafe masu, babu laifin ma'aikaci, wallahi in gaya miki hajiya.
Ita kuma to misali.
Bari in baki misali, wutan nan da yake zuwa ake ba kamfanonin nan, wuta ce take zuwa da akwai inda take ɗaukowa daga Kainji, akwai wanda take tasowa daga Shiroro, akwai wanda take tasowa daga Jaba, akwai Ibin, akwai tashoshi da yawa. Idan suka haɗu mu a nan za su zo Kaduna. Idan aka tattara wutan a Kaduna za a turo mana ita nan arewa ta gabas. Za ta zo Jos. Idan ta zo Jos za ta wuce zuwa Bauchi. Daga Bauchi za a rarraba ta zuwa Borno, Yobe, Adamawa, Taraba, ƙasashen arewa ta gabas. Idan aka turo maka biliyan 500, misali nake baki, idan baka biya gwamnati biliyan 500 ba bayan ƙarshen wata za a ƙara maka kashi 10 akan wannan kuɗin, kuma sai ka biya. Kuma an kai na wata 3 baka biya ba za a ƙwace lasisinka.
Na'am, kamar su kamfanin su Jet, su Kedco, suwa.
Kamfanonin kenan su Jet, Kedco, YEDC, Eco, Benin, Ibadan, duk waɗannan kamfanonin. Saboda haka shi mai kamfanin kamar mutum ne yana cin abinci, ya ci abinci sai ka shaƙe mishi wuya bai sha ruwa ba. Mutuwa zai yi.
Wato shi ba yanda zai yi
Ba yadda zai yi, saboda me? Saboda gwamnati har yanzu tana da kashi 40% na jarin wannan kamfanin wutar lantarki.
A ciki.
Kashi 60 ne aka ba su. Shi kuma suka je bankuna, gwamnati ta ba su lamuni a bankuna suka karɓo kuɗi. Shi yasa ke gani yanzu misali Kano, Kaduna, Abuja, Ibadan sun fita hannun ainihin waɗanda aka sai ma farko, saboda sun kasa biyan yawan basussukan da ake bin su wanda bankuna suka ranta musu.
Da ake bi.
Akwai UBA, akwai Zenith Bank, waɗannan manyan-manyan tsofaffin bankuna su suka ranta musu kuɗi. Kuɗin al'umma ne. Mun yi alƙawari da kai, na baka bashi zaka biya cikin lokaci kaza, kuɗin ruwa kaza baka biya ba. Saboda haka zan ka kawo mun jinginan kayanka, na karɓa, kuma na gaya maka in baka biya ba zan riƙe kayan nan. To kayan ma naka bai kai yawan kuɗin abin da nake bin ka ba. Kaga sai mun dangana da alƙali. To abin da ya faru kenan. Shi ko ma'aikacin wutar lantarki, wannan bil da ake bashi ya kai, shi ma yana da target, ma'ana yana da adadin abin da ake so ya kawo kowane wata. In bai kawo wata ɗaya, wata biyu, wata uku, sai ki ga an kore shi.
To na'am, yanzu gashi an tsunduma yajin aiki har da ɓangaren wutar lantarki, kuma rashin wutan talakawa zai fi dakawa, sai kuma su wato masu masana'antu. Gwamnati da hukumomin gwamnati da damansu ba za ma su ji wato raɗaɗin shi wannan ɗauke wutar lantarki ba, tunda daman suna da hanyoyi mafita daban-daban.
Wannan gaskiya ne.
To ya kake ganin wannan batu wato?
Wannan abu ana abu mai sauƙi ne. Shi yasa tun farko na gaya miki wannan gwamnati ba ta talakan Najeriya ba ne. Don da gwamnatin nan ta zo ta taimaki talakan Najeriya, wallahi ba za ta bari ƙungiyar ƙwadago ta shiga wannan yajin aikin ba har a kai a kashe wuta. Saboda ina son ki sani, shi shugaban ƙungiyar ƙwadago na yanzu, Comrade Joe Ajaero, shine general secretary, babban sakatare na ainihin ita ƙungiyar wutar lantarki ta ƙasa.
Aje. Shi ma dai ma'aikacin wutar lantarki.
Memba ne, saboda haka kin ga zai yi amfani da duk wani ƙarfi da yake da shi ga da cewa ya kai gwamnatin ƙasa dole sai ta saurari abin da talakawan Najeriya suke so. Don abin da NLC da TUC suke so ba nasu ba ne, na al'ummar Najeriya ne. A ciki akwai mai kuɗi, a ciki akwai talaka, akwai almajiri, akwai wanda ke kwance asibiti. To yan suna da kishin mutanenmu da suke kwance asibiti ba su da lafiya, da mutanenmu da suna kan oxygen mashaka suna kwance asibiti, da masu nikan tattasai, da mai nikan tumatir a kasuwa, da injin nika kowane iri, da masu bohol, da mai walda, wallahi da suna da kishin su, wallahi ba za su bari a kai wannan abun ba.
Mai walda.
Domin har yanzu mu ƙofa ma buɗe take. Ai an yi mitin na ƙarshe jiya tsakanin kakakin majalisar tarayya da kuma shugaban majalisar dattawa da wasu su, an zauna an tattauna.
Shi yasa aka dinga sa rai watakila za mu ji an ce an janye yajin aiki kafin 12 dare.
Ta ai ba za a yi ba, saboda me? Saboda baya da za a yi in zo ina bin ka bashi, kuma na zo sai ka zo mun da jami'in tsaro da kaki kana razana ni, intimidation. Me ya kawo jami'an tsaro masu kayan sarki a cikin tattaunawa tsakanin ƙungiyar kwadago da gwamnati? Mu za a razana a ɗan Najeriya? Wani irin ba ne ba mu gani ba, wani soja ne ko ɗan sanda zai razana ɗan kwadago a Najeriya?
Kwanakin baya an ɗan razana kamar an kama shi shugaban ƙungiyar ƙwadagon.
Ƙwarai kuwa.
Na'am, wannan ba razana ba ne.
Ba razanawa ba ne, ai da razanawa ne da bai yi wannan ba. Kuma wannan gwamnan jihar Imo ne, Uzodinma, shi ya wannan. Ai niyyar su su kashe Ajaero, saboda an kama shi daga cikin 'yan sandan da suke kula da tsaronsa, aka ɗaure mishi fuska da bakin kyalle, aka dinga yawo da shi, aka dinga yawo da shi, aka daddake shi idon shi kulle.
Ko mu mun san wanda suka dake shi.
Wanda jami'an tsaro sun ce su ba su dake su.
Jami'an yanzu da tura ta kai bango, Ribadu bai tono mutanen da suka dake shi ba. Ai shi ya san gaskiya, bai tono su ba. Ya ce wai muna siyasa, wai muna ko wata ƙungiya ne, ya ce wani ba ma sani, wai wata ƙungiya, wai muna goyon bayan wata ƙungiya ne.
Tun da lokacin ana shirye-shiryen zaɓe.
Tun da lokaci ana gan kuma ba abin da ya kai mu kenan ba. Rigima ce tsakanin ƙungiyar kwadago wurin zaɓe.
Za mu taɓo batun shigar 'yan ƙungiyar ƙwadago siyasa a cikin al'amuran gwamnatin Najeriya. Amma kafin wannan batu, a zancen gwamnatin tarayya kun zauna da su, menene ya sa ba magana banda jami'an tsaro, shin daidaituwa ne aka kasa yi batun albashi ne ko kuma wani batu ko kuma batun shi rage kuɗin wutar lantarki ne har yanzu kuka kasa cimma matsaya tsakanin ku da gwamnatin tarayya?
A gaskiyance a yanzu wannan zaman da ake ana magana ne akan ƙarin albashi.
Na'am.
Kuma can dama muna da wata jiƙaƙƙiya da ita game da ƙarin kuɗin wutar lantarki. Sai muka ga wannan dama ce wanda za mu haɗa guda biyun nan mu tafi da su gaba ɗaya. Inda gaske ne gwamnatin tana kishin 'yan ƙasanta, sai ta ce a dawo da kuɗin wutar lantarkin nan ƙasa, a zauna a kafa kwamiti, a kirawo waɗanda suka siyan kamfanonin nan don su ma wahala suke sha. A zauna da su, muna son mu yi kaza, muna son mu yi kaza, me mafita? A kirawo ƙungiyar ƙwadagon nan a zauna da su. Ba a yi ba, gwamnati tana son ta yi mana ƙarfa ƙarfa. Sannan maganan albashi, hajiya, ba yadda za a yi, babu yadda za a yi ne ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya ta yadda da albashin naira 60,000 a wata. Suna cewa wasu yi mana ƙarin 100%. Da 30,000 ake ba mu. 30,000 mudun garin kwaki guda nawa zai saya maka a kasuwa?
Yanzu gwamnati ta amince da 100%.
Cewa
An amince da ƙaramin mafi ƙarancin albashi ya dawo 60,000.
ba mu yadda ba mu. Da shi yasa muke wannan yajin aikin. Dan mu ba yadda za a yi ka ba ma'aikacin Najeriya naira 60,000 albashi a wata.
To gwamnati tana ganin a 30,000 ɗin kafin a kai 60 ɗin ma kuma ma'aikatan suna nan a raye.
Suna nan a raye saboda Allah ne yake son ma'aikacin Najeriya da talakan Najeriya.
Na'am.
In ba haka ba da 'yan siyasan Najeriya irin wanda ke gidan gwamnati suke, wallahi da mu mutu.
To kuma baka ganin ƙarin da aka yi an ɗan samu ci gaba ne tunda daga dubu daga kashi da an ninka ma mutum duk abin da yake samu an ruɓanya shi gida biyu fa. Na'am, an ruɓanya shi gida biyu.
Kwarai hajiya, an riɓanya. Wannan shine ake cewa ci gaban mai haƙan rijiya. Mai haƙan rijiya ne yana cikin rami, yana ci gaba da haƙa, bai samu ruwa ba, amma yana cewa ana ci gaba. Ina ci gaban yake? Naira 60,000 me zai matalaka Najeriya?
Na'am, to masu kallon tashar Unity TV, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirin Mahangar Unity. Za mu tafi hutun takaitaccen lokaci wanda muka da shirin namu zai ɗora, ku dakace mu muna dawowa.
Unity TV.
Albishirin kuma soyan kallon tashar Unity TV, musamman yara, iyaye ma ba a bar su a baya ba. Shirin Yara Manyan Gobe ke zuwa muku daga nan tashar Unity TV tare da ni Hauwa Sama'ila Akawu. Shirin Yara Manyan Gobe na kawo muku yara daga makarantu daban-daban. Har ila yau, shirin Yara Manyan Gobe na ilmantarwa, nishaɗantarwa, har da baiwa yara damar fahimtar sanin wasu fannoni na rayuwa.
Yara yara.
Manyan gobe. Duk a cikin shirin Yara Manyan Gobe. Shirin Yara Manyan Gobe zai ka zuwa muku a duk ranar Asabar misalin ƙarfe 6 na yamma. A maimaita muku a akwatunan talabijin ɗinku duk ranar Lahadi ƙarfe 8 na safe.
Ilimi dole sai makaranta. Na zo gare ku yara, in yara manyan gobe. Na zo.
Domin warware zare da abawa, haɗa da samun ingantaccen sharhi daga masana game da batutuwan da suka shafi al'ummar Najeriya kai tsaye ta ɓangarori mabambanta da suka haɗa da mulki,
Wani tsari ya tanadar da mutum zai zama shugaban ƙasa?
jagorancin shugabanni,
In ba son zuciya ba, ka yi doka na cewa kai a matsayinka na gwamna, bayan ka tattara duk abubuwan da ya kamata a ce ka tattara.
siyasa,
Kuɗin ai a zaɓen shugaban ƙasa shi zai fi ma tasiri, su suke da manya-manyan kuɗaɗe a hannunsu.
ɓangaren ilimi,
Kowa ma abin ya shafa, ba mutum ɗaya ba.
kiwon lafiya,
Cutan fuka.
tattalin arziki,
Takardan kuɗi 1,000 ka yi kwana 2, kwana 3.
harkar tsaro
Wani lokaci za a faka motoci, za ka ga har biyu suna nan gefe da gefe hakan nan.
da ma sauran batutuwa da ke faruwa na yau da kullum. Kasance da tashar Unity TV da ke kan Badarsat a cikin shirin Mahangar Unity a duk ranakun Litinin, Laraba da ma Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Unity TV, murya cikin nazari.
TV, barkanmu da cikin shirinmu na Mahangar Unity, inda kuke tare da ni Hadiza Ahmad Hassan tare da bakonmu na yau Comrade na Allah Adamu Yawuri, inda kuma shirin namu yau na tattauna batun yajin aiki da ƙungiyar ƙwadago ta tsunduma, wato na sai baba ta gani, wanda aka fara shi daga daren jiya 12 na dare zuwa kuma inda ba mu san yajin aikin nan zai isa ba. Yajin aikin kuma da ya haɗa hadda kamfanin wutar lantarki, wanda tun daren jiya da aka ɗauke wutar lantarki ina ga al'umma da dama a Najeriya sun tabbatar ana yajin aiki. Comrade, barkamu da cikin shirin namu.
Yawwa Hajiya, sannu.
Na'am, Comrade, batun wato ita yajin aiki na ƙungiyar ƙwadago. A baya al'ummar Najeriya za ka ga idan ƙungiyar ƙwadago ta tsunduma yajin aiki, za ka ga har direbobi, makarantu masu zaman kansu, 'yan kasuwa da sauransu, barin a ce yajin aikin ya haɗa da NLC da TUC, sai gaba ɗaya kowa ya zauna a gida domin a yi bore a nuna ma gwamnati ba a yadda ko ba a amince da wani batu ba. Ai baya bayan nan kuma yanzu kusan kun tafi yajin aiki karo daban-daban, wanda za ka ga zallan ma'aikata na gwamnati ne ba sa zuwa. Ma'aikata na 'yan kasuwa da kuma 'yan kasuwa da makarantu masu zaman kansu duk sai ka sun tafi makaranta. Me ya jawo wannan wato rashin ƙaimi na ba ma ita ƙungiyar ƙwadago goyon baya daga cikin wasu ɓangarori na al'umma?
Abu da yawa, amma bari in baki misali abu uku.
Na'am.
Na farko, gwamnatin tarayya ta yi abin da ake cewa divide and rule. In kasa ku biyu, in mutane biyu suna faɗa zan raba hankalinsu biyu domin in samu ɓangare ɗaya ya bi ni. Ma'ana nan shine muna da gidajen ƙungiyar ƙwadago guda biyu, wato abin da ake cewa two labor centers, muna da TUC, muna da NLC. Mafi akasarin ma'aikatan gwamnatin tarayya da kuma gwamnatin jihohi da na ƙananan hukumomi suna ƙarƙashin ƙungiyar NLC. Mafi yawancin ma'aikatan wayanda suke ƙarƙashin TUC su ne ma'aikatan kamfanoni masu zaman kansu da kuma wasu na daban. Mafi akasari kamfanoni masu zaman kansu da kuma irin ma'aikatan gwamnati masu cin gashin kansu wanda ake kira parastatals. Misali, za a iya ce miki kamar kamfanoni, misali na zan ce miki kamar irin su Ashaka, kamar irin su BCC Lion da sauransu. Ita ainihin ƙungiyar ƙwadago murya ɗaya ce ta 'yan Najeriya, kuma ba wai lallai sai ma'aikaci ba, da ɗan kasuwa da ma'aikaci na 'yan ƙwadago ne. Abin da ya faru, an yi ƙoƙari a siyasantar da ƙungiyar ƙwadago. Misali, lokacin Adam Oshiomhole, an yi lokacin da Obasanjo yake cewa akwai shugaban ƙasa guda biyu a Najeriya. Abin da ya faru shine Adam Oshiomhole ma'aikaci ne, amma ba na gwamnatin jiha ba ko gwamnatin tarayya. A kamfani ya aiki kuma a masaka a Kaduna. Kin ga ya fito abin da ake kira private sector. A duk lokacin da aka ce miki shugaban ƙwadago ya fito daga private sector irin Ajaero na yanzu, za ki samu karsashi na wannan ƙungiyan ya fi karɓuwa. Dalili kuwa baya cikin albashin da gwamnatin tarayya, baya cikin ma'aikatan gwamnatin tarayya ko na jiha ko na local government. Ba za ka ce kore shi ba, ba zai kori ba don ba ƙarƙashin kai ba. Amma a lokacin da aka ce maka shugaban ƙwadago na sama yana ƙarƙashin gwamnatin jiha ko na local government, ana iya amfani da ma'aikatar da yake ko a rage mashi girma ko a ci zarafinsa har ma a kore shi.
Da haka sai ya zamana cewa yana biyayya.
Sai ya zama yana biyayya dole, saboda yanayin ƙasar in bai biyayya ba za a karya shi ko ta halin kaka. Bari in baki misali, Ajaero ɗan jarida ne a Vanguard, bai taɓa aikin local government ba ko na jiha ko na federal. Bayan ya bar Vanguard ya zo shiga ƙungiyar wutar lantarki ta ƙasa a ƙaramin ma'aikaci, ya girma a kamfanin wutar lantarki. Saboda haka shi yasa duk lokacin da ake fira da shi a talabijin yana baka tarihin tun daga Niger Dam aka zo ECL.
Tun yana ɗan jarida.
Tun yana ɗan jarida ya riga ya san ma'aikatan don ya yi bincike a kanta, sai kuma Allah ya zo ɗaukaka shi a ma'aikatan. Tsohon sakataren mu janar wanda ya mai rasuwa Kiri Kalio, Precious Kiri Kalio ɗan Kalba, shi ma ai an yi daga da shi, sai ya kasance Ajaero ya zo yanzu. Wallahi hajiya, ba kya bina bashin rantsuwa, tun da nake ban taɓa ganin shugaban ƙungiyar ma'aikata wanda ya tsani abu uku a rayuwarsa ba irin Ajaero. Na farko, idan kana son ka ku shirya da Ajaero, ka kawo mishi maganar addinanci ko ƙabilanci na yare ko alfarma. A yi interview mutum bai ci ba, ka ce dan Allah abi mun wani a lallashe shi abu, zai ce maka wa'annan da suka zo da ba su ci ba, ba su fika ba, ni kake son in zubar da mutunci na in je? Lokacin da farko za a sai da NEPA Wallahi wallahi da Ajero yana son ya kuɗi da yayi. Bari ma faɗa ma duniya saboda suna mu Ajero kallon wani iri. Wallahi na rantse miki da Allah, a Bila miliyoyin naira cikin Ghana must go, Allah kaɗai san abin da ke cikin su. Aka zo da su ana son a raba musu kafin a sai da NEPA, mun ƙi. Da ya ga abun ya ci tura, tsaye miƙe hajiya, ya ɗauki Bible ya ce jirgin sama na shigo daga Lagos, Allah idan na karɓi naira 1 a cikin kuɗin nan, in na shiga jirgin sama Allah ka tarwatsa jirgin nan kar kowa ya mutu sai ni. Mansur Musa shine president namu, ya ɗauki Ƙur'ani ya ce in ya karɓi naira jirgin sama suka shigo Allah ka tarwatsa jirgin nan kar kowa ya mutu sai ni. So mutanen da ba su san Ajero ba su san waye Ajero. Razanawa, kullewa baya yi mu Ajero. Ajero mutum ne mai saukin kai in ka zauna da shi.
Ka kawo misali da Adams Oshiomhole.
Adams Oshiomhole.
Shi ma ka ce mai karkashi da kishi.
Kwarai da gaske.
To al'umma kuma sukan ce to ai da dama ma daga cikin 'yan ƙungiyar ƙwadagon da sun gina kansu sai su koma siyasa. Alal misali ana ba da misali da Adams Oshiomhole, baya da shi kuma akwai manya-manya da suke cikin gwamnati yanzu wanda an san mambobi ne da na ƙungiyar ƙwadago. Garin yaya suke rikidewa su koma cikin gwamnatin kuma a zo ƙungiyar ƙwadago tana neman hakki ma daga gare su?
Akwai dalili da yawa.
Na'am.
Wato ana cewa idan hagu ta kiya sai a koma dama.
Na'am.
Adam Oshiomhole lokacin da na shugaban ƙasa ya ba Shugaban ƙwadago sun yi gwagwarmaya sosai da shi da Obasanjo.
Shugaban ƙwadago.
Daga ƙarshe har Obasanjo yana ce muke yana cewa ana da shugaban ƙasa guda biyu a Najeriya. Dalili ko shine Obasanjo zai bada umarni ka aje, Adam Oshiomhole ya ce aje, sai a aje umarnin Obasanjo sai aje na Adam Oshiomhole. Saboda a lokacin 'yan siyasar Najeriya suna da kishin 'yan Najeriya, suna da kishin talakawan Najeriya. Saboda haka duk abin da ƙungiyar ƙwadago ta ɗauko in sun hanga sun ga zai ma talakawan Najeriya amfani sai su bi bayanta.
To da ya lokacin da ya zama gwamna a jihar
Edo,
yaya alaƙar shi da ma'aikata? Shin akwai wani ƙoƙari da ya musu da suka san tabbas yanzu mai kishin al'umma ne?
To Adam Oshiomhole ya shiga tsaka mai wuya a lokacin da ya samu kanshi a gwamnan jihar Edo State. Dalili ko shine na farko jam'iyyar da ya shiga, 'yan adawan da ya taras waɗanda sun fi shi iya ita siyasa. Akwai bambanci tsakanin siyasa ƙungiyar ƙwadago da kuma siyasa irin wannan da mutane suka sani. Ishi partisan politics, wato siyasa da zaka tsaya a zaɓe ka kansila ko chairman, akwai bambanci da siyasar ma'aikata. Adam Oshiomhole ya shigo sai ya so ya yi amfani da irin saninsa, irin ilimin shi na ƙungiyar ƙwadago ya yi shi a siyasance. Ya san cewa ba abun haka bane. Misali zan baki, ina neman alfarma ko kuma gafaran jama'a, mai girma tsohon shugaban ƙasa Buhari. Lokacin da Buhari yake shugaban Najeriya, kamar yadda aka gaya muna, Buhari ya fito da karsashi sai yana ɗaukan Najeriya na irin abin da ya a can daɗin nan ita ce yanzu.
A shekarar 1900
To ya manta da cewa yanzu farar hula ne, can umarni yake bayarwa da bakin bindiga. Don kuma abu ne wanda za a zauna a tattauna. Abin da ya ba Buhari wahala kenan, sai daga baya kafin ya farga kuma lokacin sai ya ƙare ya sauka. Abin da ya samu Adam Oshiomhole kenan, ya tara bashin ma'aikata, ya zama wani dodo, har ana ba da misali da shi cewa kai shugaban 'yan ƙwadago ne da kana neman haƙƙin jama'a, yanzu kuma ka danna haƙƙin jama'a. Ya samu kanshi a cikin yanayi wanda ba zai iya fita, kuma Allah ya jarabce shi da son mulkin. Yanzu ki ga da ya koma sana ya ake da shi, ya ga can ya gana sai ya natsu.
To ai wasu suna ganin shin abin da ya ganin nan ba irin shi wasu shugabannin suke gani ba?
To zai yiwu shi ne, zai kuma yi suna da nasu nifaƙa, ma'ana suna da nasu ra'ayi kafin su shigo. A gaskiyance kana shugaban ƙasar Najeriya, irin gwamnatin da muke gudanarwa a Najeriya, irin gwamnatin America ba ita ta dace da Najeriya ba, saboda akwai tsada, kashe kuɗi ne, ana kiran shi presidential system of government.
Wato kana nufin tattalin arzikin
Tattalin arzikinmu ba zai ɗauki wannan abun ba, ba zai yi ba, wallahi ba zai yi ba. Da za mu dawo mu gane ma gaskiya, 'yan majalisun nan da muka zaɓa na wakilai da na dattijai su dinga zaman wucin gadi. Idan sun zo in ba akwai zama ba su koma ƙauyukansu tare da talakawansu. Kuɗaɗen da za a rage wurin nan zai yi wa ƙauyukanmu da yawa asibitoci, hanya, gyaran makarantun ne. Amma babu. Hajiya, kin san ana siyasa ubangida ta fi yawa a Najeriya? Mutum ne zai ɗauko ka ya dasa ka, ya kashe kuɗaɗe tun daga naira 10 da yake kashe maka na kamfen, wallahi har iya inda ka ci kana gama zai kawo maka list ga abin da muka kashe a lokacinka, saboda haka za ka dawo mana da shi kuma da riba.
Haka dai wai ake cewa, ka san da ni bana ciki, bana siyasa.
Ba wai ba ne, ni ma ba ɗan siyasa ba ne, amma mu mun san ba yadda za a yi a ce ka san abu gaskiya ne, amma in uban gidanka ko jam'iyyar ka ba ta so ba za ka yi ba.
Ban san ma ya suke yi ba.
In kai na mutanen ne, da mutumin da ke jam'iyya mai kwakwa, da mai masara, da mai hoton doki, da mai hoton zabuwa, duk jama'ar ka ce.
Da me lebo.
A to koma da mai lebura ne a je a hakan, da mai leban mai hoton jarirai a je a haka. In ka shigo fa kuturu da makaho naka ne, kuma Allah zai tambaye ka fa, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun ma ra'iyakum. Haka Allah ya ce. Ba wai gidanka kawai ba, kazar gidanka in kana kiwo ta kwana da yunwa, wallahi sai Allah tambaye ka. Ina ga mutumin da ya bari makwabcinsa sai dai abinci ya rube a gidanka, a je a zuba rami ko a ba kaji, makwabcinka na kwana da yunwa. Mutum nawa suke yin shi yanzu a cikin 'yan siyasar Najeriya? Sai an yi bore, talaka sun fasa, kaga abinci gashi nan jigit.
To ku yanzu matakin batun albashi a ina za ku iya tsaya? Saboda 'yan ƙasa ma na kallon cewa fa kuɗin nan da ƙungiyar ƙwadago take nema a biya ƙarancin albashi kamar ba abu ne mai yiwuwa ba. Ku kuna nan ne dole sai gwamnati ta kai ga wannan adadi na kuɗin da kuke nema a biya, ko kuma za a iya daidaituwa a wani gu?
Wallahi ba haka muke nufi ba. Hajiya, kasuwa na je, kina sayar da tattasai da tumatir da shambo. Sai na zo na taya kwandon shambo, sai kika ce mu a yanzu kwandon shambo ya yi tsada saboda an yi ruwan damana, tumatir ya lalace da sauransu. Kwandon shambo yanzu ₦10,000 yake. Kuma ina son kwandon nan, kuma lallai kwandon nan nake so. Ke kuma kina son ki sayar mu saboda kasuwa kika kawo. Idan kika ce dole sai 10,000, ni kuma ce ba zan saya 10,000, da gani hakke ba wanda ya makansa adalci. Ke ki rage, ni in ƙara.
Wato a haɗu a tsakiya.
A haɗu a tsakiya, amma 60,000 ba za mu karɓa ba. Gwamnati ta dawo a zauna a ci gaba iya inda za a tsaya. Mun san tattalin arzikin Najeriya ya ƙasa. Dalili mai saboda basussukan da suka karɓo muna da kuma dalilan da gwamnatoci suka ba su inda suka karɓo bashin shi yake cin su. Misali zan baki, a cikin awa 48 shugaban ƙasa ya sa hannu a dokar canja takin Najeriya. A cikin awa 48 ne Obasanjo, sorry, shugaban ƙasa ba zai canja kuɗin wutar lantarki ya dawo ƙasa ba, ko kuma ya sa hannu akan kuɗin ma'aikatan da za a ba ma'aikatan Najeriya? Shine mai wahala?
Taken ai koya za a je ai, ba kuɗi ba ne zai yi aikin takin.
Ni dai lokacin da aka yi takin nan ban zo duniya ba. Yanzu kuma ka ce sai na iya wannan takin, shine abin da ɗan Najeriya yake so yanzu?
Za ka koya.
Abinda ɗan Najeriya yake so tsaro. Ga bacci, ga 'ya'yanmu nan hannun an kama daji, gwamnati ba za ta je ta karɓo ba? Wasu ana kashe su, hajiya, kuma ku ce gwamnati nan tana son talakawa Najeriya a ina?
To masu kallon tashar Unity TV, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirin Mahangar Unity, inda kuke tare da ni Hadiza Ahmad Hassan tare da Comrade na Allah Adamu Yawuri, ɗaya daga cikin jagororin haɗaka gamayyar ƙungiyar ma'aikatan wutar lantarki a Najeriya reshen wato arewa maso gabashin ƙasar nan. Na'am Comrade, wasu daga cikin 'yan ƙasa na cewa, har daga cikin wasu jami'an gwamnati ma ana cewa 'ya'yan ƙungiyar ƙwadagon nan fa, musamman shugabannin, suna yin wa'innan abubuwan don kansu ne ba don muradin talaka ba. Kamar yadda yanzu a jawabinka kana faɗin wasu daga cikin jagororin gwamnati kansu suke ƙoƙarin gina daga su sai 'ya'yansu. To wasu suna ganin kamar ma'aikatan ko kuma 'ya'yan ƙungiyar ƙwadago duk abubuwan nan da suke suna yi don kansu ne, don neman ma kansu wani abu, kama daga suna, don gobe ma su fito su ma su taka rawa ko kuma su nemi wasu muƙaman gwamnati da suke da muradinsa. Yaya wannan batu yake hasashen al'umma?
Wa gaskiya a shi wannan abu mu ana gaya mana kuma muna ji. Ina son ki sani mu 'yan Najeriya ne, muna cikin jama'an Najeriya, kuma a irin tafiyar da gwamnatin da ake a Najeriya kowa yana da ra'ayinsa, shi yasa ake kiran demokuraɗiyya. In ba haka ba duk wannan firin da muke da ke da lokacin soja ne ba mu isa mu yi wannan firin ba, sai dai mu je mu yi shaɓoyi. Mu za mu yi, amma muna gamawa ke za a neme ki ko a kulle gidan naku.
A'a, kai dai za a kama.
Za a kama ina za a gani ni? Ai ba za a gani ba. Saboda haka 'yan Najeriya kowane shugaba da irin nasa yanayi. Kuma ita ƙungiyar ƙwadago don an ce ana bata kuɗi, ban miki musun cewa akwai ɓata gari a cikinsu ba. Ba ni da wani ƙwaƙƙwarar shaida wanda zan ce ga wani shugaban ƙwadago an ba shi kuɗi. Idan kuma akwai wanda ya taɓa ganin shugaban ƙwadagon da aka ba kuɗi ko aka ba shi ya kai mashi ko aka ba shi ya je sa masa a asusu, sai ya fito ya fasa. Ni a iya sani na, in ma an taɓa yi ban sani ba, ban gani ba, ban ji labari ba, amma ana gaya mana cewa ana ba ku kuɗi. Ai da an ba ku kuɗi yanzu za ku janye yajin aiki. Ƙungiyar ƙwadagon nan kashi biyu ne fa. A lokacin da kuke jin ana cewa an je yajin aiki an janye, misali zan baki, ke soja ce, kina shugabancin wani ɓangare na sojoji, sai aka tura ku daji ku je ku yaƙi da maƙiyan ƙasa.
Kina gaba kina ba da umarni ana binki, da kika kai wani gaci sai kika tsaya, sai kina ba sojojin da ke bayan ki umarni cewa mu juya, mu juya, saboda abin da ke gaban mu ba za mu iya tunkarar su ba don makaman da ke hannunsu ya fi ƙarfin namu. Idan kika juya, duk sojan da yake bin umarnin ki bai juya ba, in an kashe shi baki da laifi. Saboda ke ne mai ba da umarni kuma kin ba da umarni a juya. Akwai lokutan da muka tashi za mu yajin aiki, abokananmu na TUC suka ki, suka gudu. Sai gwamnati tana ganin kamar mu ne mu yan Labour, ma'ana NLC, mu muka fi kowa zakewa. Kuma muna da labari an yi shiri sosai na a halakar da mu da shugabanninmu, kuma iyalinmu ma suna son mu. Kuma yanzu 'yan sandan da ake kashewa wurin kwantar da tanzoma ko sojoji wurin yaƙi, ai iyalin suna son su, ai sun shiga ne sun sadaukar da ransu, wasu sun shahada. In ka mutu wurin kare ƙasar ka, kai shahada a addinance mu. Saboda haka in ban juya ba aka kashe ni, na farko dai na zalunci kaina, raina zai shari'a da ni, na cuci iyalina. Saboda haka yan
A shi soja fa, shi ma ya cuci iyalinsa.
Soja in ya mutu a wurin yaƙi, wallahi ya shahada. Amma idan shugaban shi ne yasa aka kashe shi, shugaban shi ya ɗauki nauyinsa.
Na'am. Na'am, na fahimci ka, idan ba ku ce su janye ba wani abu ya same su.
Yes, Allah zai kama mu da laifi saboda sun yarda da mu 100%. Yawan gaya miki, duk ma'aikatan gwamnatin Najeriya ba inda aka fito, wallahi babu. Kuma ina gaya miki, idan abin ne ya ci gaba za ki sha mamaki, sai mun kulle kasuwanni tas a Najeriya. Ƙungiyar direbobi ina ruwanmu?
Me za mu ci to?
Tunda gwamnatin ba ta son mu ma 'yan Najeriya ne, su ji in dai da gaske ne suna da kishin talakawan, su dawo a zauna teburin kwara. Mu ce dole sai an ba mu naira 400,000 da wani a zauna, amma fa 60,000 fa ba za mu karɓa ba.
A daidaita, amma ƙaramin ma'aikaci ba zai karɓi 60,000 ba.
Habba ya yi kaɗan.
Nawa ne mudun?
Nawa ake bin mudun gari? Naira 1,500 jiya haka na je na biya aka bani mudun gari uku.
Wani irin gari?
Garin masara.
Na'am.
Kowane mudu ɗaya 1,500. Da nawa nake saya? 800, 700. Hajiya, in na sai garin nan ya sai da na je na sai magi, na sai waye, wallahi sai akallan ka sai gari mudu 5, kafin garin na mudu 5 ka ci shi a gidanka ko da miyar kuka ce ba nama, sai ka kashe mai 3,000 a talakance.
Kwanan nan, kwanakin baya kenan.
Kuma ka bani 60,000, ina da mace biyu da 'ya'ya shidda, ina za su kai ni?
Akwai aiki.
Akwai aiki. Kuma kin san mu talaka mun fi kowa haihuwa, saboda mun yarda da cewa Allah ne zai ba mu abinci. Shi ma wannan ya kamata mu rage wannan tunanin.
Akwai ma'aikata na ƙananan hukumomi wanda su da damansu ma suka yi kukan cewa fa su ƙaramin mafi ƙarancin albashi a wasu ƙananan hukumomin bai ma kai 30,000 ba.
Wallahi bai kai ba.
To yaya kuke da kamar ma'aikatan ƙananan hukumomi da halin da suke ciki, wanda su ba a ma kai su 30,000 ba, kuma suna ganin kamar wannan ƙarin ma da ake yi ba kamar a matakin tarayya ake batu, ba a ma sauko ga jihohi ba, ballantana a taɓo batunsu.
Wannan zalunci ne daga gwamnatocin jihohi. Kuma na ji daɗin yanzu yadda majalisa ta taso sosai.
Alƙalin alƙalai ya shigar da.
Alƙalan alƙalai wannan na yaba ma gwamnatin tarayya a wannan ɓangaren. Kuɗaɗen nan na ƙananan hukumomi ya shiga lalitar su, wallahi za mu gani a ƙasa.
Tun da suke kukan suna so a dawo musu da wato ikonsu, autonomy a hannunsu, ƙungiyar ƙwadago wani ƙoƙari ta musu?
Eh, mun yi ƙoƙari sosai saboda mun haɗu da mutane manyan-manya ta sirce. Akwai abin da muke ta bayan gida wanda ba mu fitar da shi. Ai duk sanda kika ga an kai a yajin aiki, wallahi hajiya, mun yi duk yadda za mu yi, mun bi manyan-manyan shugabannin ƙasa da suka gabata, mun bi manyan-manyan alƙalai da suka gabata, mun bi duk wanda yake faɗa a ji a Najeriya, mun kawo kukanmu. Wato ni ban san ko wani tsafi ne a gidan shugaban ƙasa ba, duk kirkin ka ka shiga gidan nan, wallahi sai ka zama mara kirki a game da talakawan Najeriya.
Baka ganin ko in mutum ya shiga gurin ne sai ya ga ƙasar ba yanda yake tunanin ba, kamar yadda ka kawo misali da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da misalin shi kanshi Adams Oshiomhole a jihar Edo fa, jiha ma ya je ba matakin tarayya ba. Ba ganin in mutum ya shiga gurin ne tarar da jan aiki ga baki ɗaya dole tunaninsa ya sauya?
Hajiya, menene amfanin waɗannan mataimakan mataimaka mataimaka da kake naɗawa su sa maka ido su zo su gaya maka matsala guda ɗaya ce, hajiya.
Na'am.
Najeriya sai Allah. Duk wanda ya shugabanci Najeriya zai shugabanci America. Complex, wato wuri ne mai tattare da tarnaƙu da sarƙaƙiya.
Sarƙaƙiya ɗin.
Yadda kake ganin abun wallahi ba haka yake ba. Kuma idan su waɗannan ministocin suna taimaka ma shi shugaban ƙasa da ya naɗa su, za a samu sa'ida. Matsalar mu ba ma bin baya in mun ba da aiki. Dama dama wannan gwamnatin in ta naɗa minista tana bin bayan shi, kaza da kaza da kai, ina abin da muka ce kai, ina abin da baka yi ba. To idan ana haka, Amma yaushe za a ce a naɗa mataimaki? Ki san da cewa akwai mataimakin da yake abincin gidan shugaban ƙasa ma shi yake kula da shi. In shugaban ƙasa yana son ya ci teba ko amala, idan ya an kawo mai tuwon shinkafa da miyan kuka, ba zai tambaye me yasa ga abin da ce muku zan ci ba. Dole a tambaya kai me yasa ba ai an gaya maka kaza za a yi yau. To ba a yi. Wataƙila yanzu gwamnatin da yake talakawan Najeriya, Allah ya mana albarka, mun fara gane ana lulluɓe muna kura ne da gwado. Duk yadda ka lulluɓe kura da gwado, kafafuwan zai nuna ma cewa kura ce. Ma'ana duk yadda ɗan siyasa ya nuna maka shi na gaskiya ne, ku gwada shi, ku ba shi shugabanci.
Ayyukansa.
In bai muku daidai ba, in ya dawo ku kakkaɓe shi, ku je ku nemo na gaskiya ku naɗa. A daina siyasa ubangida. Siyasa ubangida ba za ta kai mu ko ina ba a Najeriya. A zaɓe ka dan cincintanka, a zaɓe ka dan ka iya, kuma ku yi zaɓe dan Allah, ku ki dan Allah, ba ta ƙabilanci ba ko ta addinanci.
Na'am, to batun danganta wato ƙungiyar ƙwadago da harkar siyasa. Wasu ma na zargin cewa fa su fa ƙungiyar ƙwadago akwai wasu 'yan siyasa da suke shiga cikin jikinsu, kamar yadda ka kama misali a jihar Imo an yi zargin kamar kun fake da wasu ɓangare na siyasa ne. So wasu suna zargin kamar wasu masu adawa da ita wannan gwamnatin ne fa suke narka muku tarin dukiyoyi kuke fitowa kuke nuna adawa.
Kai, daɗi na da gobe saurin zuwa. Wato abin da ya faru, bari fara miki da jihar Imo. Abin da ya faru da jihar Imo shine ita Labour Party tun ainihinta ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya ita ta rijistanta a INEC. Saboda ka duk wanda kika gani a Labour Party ba NLC ta kai shi ba. Mu ke da ƙungiyar mu, mu muka rijista. Shi yasa muka ce ma Peter da ciyaman ɗinsa ku ba mu ƙungiyar mu, muka je kotu, kuma kotu ta tabbatar mana da cewa mu ne muka yi rijistan ƙungiyar ƙwadago. Saboda ka ƙwarai, ba mu muka kai, mu mun yi rijistan ta ne da niyyar za mu yi siyasa.
Ta zama jam'iyyar siyasa, ƙungiyar siyasa.
Kin gane?
Wato ƙungiyar ƙwadago za ta tsayar da ɗan takara domin ya kare hakkin
Ɗan takara wanda ma'aikata. Idan ɗan Najeriya zai samu wani daga ƙwadago misali.
Ga 'yan jihar Edo sun samu Adams Oshiomhole.
Ina zuwa, ai na baki bayanin jihar Edo. Jihar Edo na gaya miki matsalar da ya samu shine in ka san siyasar ƙwadago fa ba lallai ba ne ka san wannan siyasar.
To kuma in kuka naɗa mana shugaban ƙasa ɗan ƙwadago ya zo da siyasar ƙwadago ya kasa fahimtar ƙasar fa.
Ai dabara ake yi. Idan yau Allah ya baki shugaban ƙasar Najeriya a matsayin ta Labour Party, za mu duba cikin gogaggun 'yan siyasa sai mu ɗauko su mara miki baya.
Na. Kuka kasa mara ma kuma shi Oshiomhole a jihar
Na gaya miki Oshiomhole ya samu matsala da jam'iyyoyinsa, wasu ma ba sa son su tafiya da shi a cikin jam'iyyar.
a cikin jam'iyyar da ya shiga. Na'am, shi misali bai shigo jam'iyyar ku ta Labour ba, ballantana a ce 'yan ƙungiyar ƙwadago sun mara mai baya an kare hakkin ma'aikata da talakan ƙasa.
Bai shigo ba. To shine. Amma yanzu a yadda ake, ai kan magiyawa ita ma ta daina cin bera, nama take ci, dan beran ma bai da naman balle ta ci. Saboda ka mun gane 'yan siyasan, mu ma mun san su ai, kuma suna buƙatan mu, mu ma muna buƙatan su.
Yanzu haka jam'iyyar ku ta da hannunku.
Ta dawo hannun mu. Kuma in Allah ya yarda mu ma za mu yi rawan gani, za mu taka, sai mun haska, mun samu ƙwararru, sai mu zo mu yi wake da shinkafa. Shi talakan Najeriya sai yanzu yana da bakin magana a saurare shi.
Amma sai an gwada, aka ce sai an gwada akan san na ƙwarai. Tunda ɗan Najeriya zai ce ai 'yan ƙungiyar ƙwadagon to an dai ga wasu sun taka rawa amma ba a jam'iyyar Labour ba.
Wannan gaskiya ne.
Sai an jaraba za a zo a gani.
Ƙwarai da gaske.
Amma baka ganin batun a ce wai ƙungiyar ƙwadago ta yi rijistan jam'iyyar siyasa ba zai ƙara sa mutane su fara tunanin duk wannan abin shimfiɗa ne na wato gangamin yaƙin neman zaɓe ake yin shi a fakaice ba?
Dawa. Ai ba mu, ai in ka ce muna gangamin yaƙi, za mu yi gangamin yaƙin zaɓe idan mun tsaida ɗan takara a jam'iyyar mu ta Labour. Ai ba mu yi ba.
Eh to hakan za a kamar sharar fage ne na adawa da gwamnatin da take ci.
Na yaya? Yaushe? To ba za a yi adawa da gwamnati ba, ita gwamnati ba ɗan adawa a gwamnati za ta ci gaba ne?
Ba za ta ci gaba ba.
To, ai ni ne in kin ga ina kuskure, kika jiya ni kika ci ka wance interview nan da kuka yi ranar nan, kalmar nan da ka faɗa kaza kaza, da ma ka faɗa, sai in ce na gode, amma ga dalili ga dalili da yasa na faɗi kaza.
Na'am.
Shikenan. Amma ina ce je ina ruwanka do abu, to ai ban so shawara ba.
To kafin mu karkare shirin, idan gwamnati ta kira ku ta ce don Allah a janye zuwa nan da sati 2 za ta ga me za ta yi, wani mataki ƙungiyar?
A'a, ai ba magana nan zuwa sati 2. Ai idan gwamnati, mu fa a shirye muke, kakki mamaki ma yanzu nan.
To mu fa talakawa fa a 'yan awannin nan fa mun fara jin fa mu fa muna cikin yanayi.
Don Allah ku yi haƙuri talakawan Najeriya, komai zai je daidai.
Musamman ba wuta.
Wuta za ta dawo. Ku gaya ma 'yan Najeriya, shugaban Najeriya Wakilanmu da muka zaɓa da ministocinmu da 'yan majalisun jiha da na ko'ina, don Allah su gaya mu shugaban ƙasa a koma teburin shawara, amma 60,000 ya yi ma ma'aikacin Najeriya kankanta. A shirye muke, ƙofar mu a buɗe take. Wallahi muna baƙin cikin yin wannan abun, amma ba yadda za mu yi, don dole ne in kana son ka ƙwato ma mutum haki. Mun rasa rai, mun riga mun sadaukar da ranmu. In dai ɗan Najeriya zai samu abin da yake so, mun san Allah zai biya mu.
To idan aka ƙara kuɗin ma'aikata sai kuma ba a rage kuɗin wutar lantarki ba, a wani mataki ƙungiyar ƙwadago za ta
Dole ne a rage wutar lantarki. Kuma bari in gaya miki ma wani shegantaka ma ko wani renin wayo. Wai maimakon a sauko da kuɗin wutan ƙasa, sai na je wai yanzu ma ɗagawa ake daga band B ɗin zuwa band A, ma'ana duk ku zama bai ɗaya kenan. Idan ni ina da daman sayan wutar lantarki na 10,000 a wata, wani na 5,000 ba zai iya siya ba. Me zai hana a mai da shi yadda yake da, a kafa kwamitoci a zauna a sasanta? Ba zai yi wani fa ko mun gama wannan na albashi fa, na wutar lantarki fa an fa ba a yi shi ba, muna da hanyoyi da yawa da za mu kashe bera in ya shiga daki.
To godiya ta musamman Comrade Na Allah Adamu da kasancewa tare da ni a cikin shirin Mahangar Unity, da fatan duk sanda shirin ya buƙace ka zaka ba mu gudunmawarka a ciki.
Insha Allah, Ubangiji Allah ya kai kowa gida lafiya, kuma muna roƙon afuwa, ba da san mu ba ne muka yi wannan abun.
Na'am, to masu kallon tashar Unity TV, da fatan kun ji daɗin tattaunawar mu a cikin shirin Mahangar Unity. A madadin ɗaukacin ma'aikatan tashar Unity TV, musamman injiniyan da suka da ku, ni Hadiza Ahmad Hassan nake cewa ku ci gaba da kasancewa tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari, da fatan gwamnati da ƙungiyar ƙwadago za su daidaitu domin talakan Najeriya ya samu wato kwanciyar hankali da jin daɗin rayuwa. Bisalam.
Unity.